Ko jiya wata ta turo min ta ce, "Malam, malam." Na ce, "Ya aka yi? Ina da tambaya." Ta ce, "Malam, mijina ya mun mari guda biyar, sau biyar, sai ya saita fuska na pau pau." Ta ce, "Malam, ka gaya mun me zan yi." Na ce, "Allah miki albarka, kina da hankali." Ku duba mata, ya mata mari biyar, ba ta ɗauki mataki ba sai da ta tambayi malamin addini a ba ta shawara, ta kashe auren, ta murkushe auren, ta rama ne, ta zage shi ne, ta ƙaurace masa ne, ta daina dafa masa abinci ne, ta ɗauki faskare ne ta yi. A'a, ta ce, "Ba abin da zan yi malam, sai abin da ka gaya mu." Na ce, "Allah ya miki albarka." Ta ce, "Amin." Na ce, "Ki daina yin abin da zai mare kin. Abu na farko, in kin san mijinki yana duka, to sai ki gane menene idan an yi yake duka. Na daina yi, ba zan sake yi ba a kanka da ke ni. Kin ji?" Ta ce, "Eh." Na ce, "Haka kawai ya dake ki?" Ta ce, "A'a, na yi masa wani abu." Na ce, "To wannan abun, ko ki gaya mini shi ko ba ki gaya min ba, ki daina yi, tunda ba bauta Allah ba ne." Ta ce, "Na yadda." Abu na biyu, ki gaya masa cewa ni matarka ce, ni mai taimakonka ne, ni masoyiyarka ce, soyayya ta kawo ni gidan nan ba ƙiyayya ba. Da na san daka da ke ni da ba zan zo gidanka ba. Da haka ina shaida maka ina son ka, amma ka daina dukana. In ka ci gaba da dukana, za ka neme ni a gidan nan ka rasa. In ka ci gaba da dukana, iyayena ba za su ga mutuncinka ba. In ka ci gaba da dukana, yan uwana ba za su ga darajarka ba. In ka ci gaba da dukana, wannan aure namu zai kare gaba ɗaya. Sai ka je ka auri wacce za ta yadda ka dake ta. Ki gaya masa wannan. Abu na uku, yanzu yayi a yi masa afuwa, a ƙyale shi, bai kamata ya dake ki ba, amma ki kafa masa wannan doka da na faɗa, ke ma kuma ki kula da dokan kanki, ku je ku ci gaba da zaman lafiya. Ta ce, "Malam, na gode, Allah ya saka da alkhairi." Daga baya ta turo mun, ta ce, "Malam, mun fa daidaita da shi." Kaji mata? Ta ce, "Mun daidaita da shi, yanzu ya dawo, muna ta wasa da dariya," bayan ta sha uban duka kuma da. Aure sai da siyasa. Yanzu inda na ga dama na zuga ta, zan ce ki kashe auren, za a je a kashe auren. Wataƙila kuma in ta kashe auren ba ta yi wannan siyasar ba, bai daina ba, ta sa ya daina ba, ta je ta auri shi kuma wanda tsumagiya zai ɗauko ya zane ta. Ba su da kirki, wasu maza ba su da kirki, kawai Allah shirye su, ku ce amin. Ko jiya wata ta turo min, ta ce, "Malam, malam." Na ce, "Ya aka yi? Ina da tambaya." Ta ce, "Malam, mijina ya mun mari guda biyar, sau biyar, sai ya saita fuska na pau pau." Ta ce, "Malam, ka gaya mun me zan yi." Na ce, "Allah miki albarka, kina da hankali." Ku duba mata, ya mata mari biyar, ba ta ɗauki mataki ba sai da ta tambayi malamin addini a ba ta shawara, ta kashe auren, ta murkushe auren, ta rama ne, ta zage shi ne, ta ƙaurace masa ne, ta daina dafa masa abinci ne, ta ɗauki faskare ne ta yi. A'a, ta ce, "Ba abin da zan yi malam, sai abin da ka gaya mu." Na ce, "Allah ya miki albarka." Ta ce, "Amin." Na ce, "Ki daina yin abin da zai mare kin. Abu na farko, in kin san mijinki yana duka, to sai ki gane menene idan an yi yake duka. Na daina yi, ba zan sake yi ba a kanka da ke ni. Kin ji?" Ta ce, "Eh." Na ce, "Haka kawai ya dake ki?" Ta ce, "A'a, na yi masa wani abu." Na ce, "To wannan abun, ko ki gaya mini shi ko ba ki gaya min ba, ki daina yi, tunda ba bauta Allah ba ne." Ta ce, "Na yadda." Abu na biyu, ki gaya masa cewa ni matarka ce, ni mai taimakonka ne, ni masoyiyarka ce, soyayya ta kawo ni gidan nan ba ƙiyayya ba. Da na san daka da ke ni da ba zan zo gidanka ba.
Da haka ina shaida maka ina son ka, amma ka daina dukana. In ka ci gaba da dukana, za ka neme ni a gidan nan ka rasa. In ka ci gaba da dukana, iyayena ba za su ga mutuncinka ba. In ka ci gaba da dukana, ƴan uwana ba za su ga darajarka ba. In ka ci gaba da dukana, wannan aure namu zai kare gaba ɗaya. Sai ka je ka auri wacce za ta yadda ka dake ta. Ki gaya masa wannan. Abu na uku, yanzu yayi a yi masa afuwa, a ƙyale shi. Bai kamata ya dake ki ba, amma ki kafa masa wannan doka da na faɗa, ke ma kuma ki kula da dokan kanki. Ku je ku ci gaba da zaman lafiya. Ta ce, "Malam, na gode, Allah ya saka da alkhairi." Daga baya ta turo mun, ta ce, "Malam, mun fa daidaita da shi." Kaji mata? Ta ce mun daidaita da shi, yanzu ya dawo muna ta wasa da dariya, bayan ta sha uban duka kuma da. Aure sai da siyasa. Yanzu inda na ga dama na zuga ta, zan ce ki kashe auren, za a je a kashe auren. Wataƙila kuma in ta kashe auren ba ta yi wannan siyasar ba, bai daina ba, ta sa ya daina ba, ta je ta auri shi kuma wanda tsumagiya zai ɗauko ya zane ta. Ba su da kirki, wasu maza ba su da kirki. Kawai Allah shirye su, ku ce amin. Ko jiya wata ta turo min, ta ce, "Malam, malam." Na ce, "Ya aka yi? Ina da tambaya." Ta ce, "Malam, mijina ya mun mari guda biyar, sau biyar, sai ya saita fuska na pau pau." Ta ce, "Malam, ka gaya mun me zan yi." Na ce, "Allah miki albarka, kina da hankali." Ku duba mata, ya mata mari biyar, ba ta ɗauki mataki ba sai da ta tambayi malamin addini a ba ta shawara. Ta kashe auren, ta murƙushe auren, ta rama ne, ta zage shi ne, ta ƙaurace masa ne, ta daina dafa masa abinci ne, ta ɗauki faskare ne ta yi? A'a, ta ce, "Ba abin da zan yi, malam, sai abin da ka gaya mu." Na ce, "Allah ya miki albarka." Ta ce, "Amin." Na ce, "Ki daina yin abin da zai mare kin. Abu na farko, in kin san mijinki yana duka, to sai ki gane menene idan an yi yake duka. Na daina yi, ba zan sake yi ba a kanka da ke ni. Kin ji?" Ta ce, "Eh." Na ce, "Haka kawai ya dake ki?" Ta ce, "A'a, na yi masa wani abu." Na ce, "To wannan abun, ko ki gaya mini shi ko ba ki gaya min ba, ki daina yi, tunda ba bauta Allah ba ne." Ta ce, "Na yadda." Abu na biyu, ki gaya masa cewa ni matarka ce, ni mai taimakonka ne, ni masoyiyarka ce, soyayya ta kawo ni gidan nan ba ƙiyayya ba. Da na san daka da ke ni, da ba zan zo gidanka ba. Da haka ina shaida maka ina son ka, amma ka daina dukana. In ka ci gaba da dukana, za ka neme ni a gidan nan ka rasa. In ka ci gaba da dukana, iyayena ba za su ga mutuncinka ba. In ka ci gaba da dukana, ƴan uwana ba za su ga darajarka ba. In ka ci gaba da dukana, wannan aure namu zai kare gaba ɗaya. Sai ka je ka auri wacce za ta yadda ka dake ta. Ki gaya masa wannan. Abu na uku, yanzu yayi a yi masa afuwa, a ƙyale shi. Bai kamata ya dake ki ba, amma ki kafa masa wannan doka da na faɗa, ke ma kuma ki kula da dokan kanki. Ku je ku ci gaba da zaman lafiya. Ta ce, "Malam, na gode, Allah ya saka da alkhairi." Daga baya ta turo mun, ta ce, "Malam, mun fa daidaita da shi." Kaji mata? Ta ce mun daidaita da shi, yanzu ya dawo muna ta wasa da dariya, bayan ta sha uban duka kuma da. Ko jiya wata ta turo min, ta ce, "Malam, malam." Na ce, "Ya aka yi? Ina da tambaya." Ta ce, "Malam, mijina ya mun mari guda biyar, sau biyar, sai ya saita fuska na pau pau." Ta ce, "Malam, ka gaya mun me zan yi." Na ce, "Allah miki albarka, kina da hankali." Ku duba mata, ya mata mari biyar, ba ta ɗauki mataki ba sai da ta tambayi malamin addini.